A yau 1 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ɗaliban Markazul Tahfizul Qur'an Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, Maƙerar Gandu, gidan Sarkin Malaman Gwandu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, sun yi karatun Alƙur'ani mai girma wanda ake kira Musaffa, wadda ta gudana a gidan Sheikh Umar Ika.
آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الشهر.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Ana yin karatun Alƙur'anin ne domin tarban watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Alarammomi makaranta Alƙur'ani mai girma har da gwanayen Alƙur'ani duk sun samu halartar karatun na Alƙur'ani mai girma. Haka zalika, Khalifa Bashir Umar Ika ya yi ƙarin haske tare da nuna godiyar shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
A nan nake miƙa godiya gare ku da ba da lokacin ku kuka yi tun daga lokacin karatun Alƙur'ani. Ba duk wanda aka kai makaranta zai zama makaranci ba. Shi ne mai waƙa yake cewa wa kullun ila sha'awul ula harakatu walakin azizu fi rijali thabatu. Kowa na son a ce mishi Alaramma, kowa na son a ce mallami ne masanin Alƙur'ani. Abin da ke da wuya shi ne dagewa.
Gwani Kabiru Umar Wasagu, mataimakin limamin Central Mosque da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, ya yi jawabi mai matuƙar muhimmanci inda yake cewa:
Duk wanda Alƙur'ani ya shigar da harshen shi daga roƙo ko addu'a ko wani abu, to zai iya samun khaira mafificin abu da duk wani mai roƙo ke roƙo. To haka wannan ita kanta ba za a samu. Za ka samu malamin Ƙur'ani ya kai shekara kusan 100 amma babu abun da ya mance. Ya da ba shi da wasu malamai ba? Yanzu ka shi malamin ba. Ya dawo shekaru da Allah dan Allah ya dawo shekaru. Da za a yi zai kai shekara na misali. Ko ɗiya nawa gare shi misali. Jikoki nawa gare shi tsakanin da Allah. Amma faɗa min abin da bai sani ba. Kada ki kallon zuwa gadin layi. Da ka tafi wallahi ta da kai cikin Qur'ani. Kana rakewa zai tare kai. Da ka ba wasu ne yanzu a mashi ka. A ja aya sai ya maimaita ta gaba ki ta komai tsawonta sannan ya biyo da fassara. Shi.
Ahmad Bamba da ya rasu ba a wannan kamar shekara 3 da suka wuce na mata yau shekaru. Shekaru ne gare shi da yawa, amma ga yanan a wurin da ya ɓace mai. Sheikh Abubakar Jabir da za a yi rahimahullahu ta'ala.
A nan nike cewa Allah ya ba mu ikon karatun Alƙur'ani mai girma har da kiyaye ƙa'idodin shi. Daga birnin Kebbi, Nasiru Usman, Hannat TV.